Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech. A yau in Allah ya yarda mun kawo muku bayani ne akan yadda mutum zai mallaki wani sabon token a Binance kyauta tun kafin a fara sai da shi. Shi wannan token sunansa TLM, kuma za a fara sai da shi ne a Binance a ranar Talatan nan mai zuwa, ranar 13 ga watan 4 shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 7 na safe a agogon Najeriya. To a yanzu Binance sun ba da dama ga masu sha'awa za su iya mallakar wannan token na TLM kyauta tun kafin a fara sai da shi da kuɗi. Wannan token yana da matuƙar muhimmanci masu sha'awa su samu su mallake shi, don ko a yau da safen nan da na duba shi a CoinGecko na ga ana sai da kowane guda ɗaya ne akan $3. Kowane guda ɗaya ana sai da shi a kan $3. Kuma Binance ita ce exchanger ta biyu a duniya da za ta fara trading ɗin wannan token. Don a yanzu kawai exchanger ɗaya ce take trading ɗinsa mai suna MEXC. To duk mai buƙata yana da kyau ya hanzarta ya je ya mallaki wannan token kyauta. Na san da yawan mutane, musamman waɗanda ba su sani ba, za su yi mamaki idan suka ji an ce akwai damar mallakar token ko kuma coin kyauta a Binance tun kafin a fara sai da shi, ma'ana a yi listing a fara trading. To in Allah ya yarda wannan bidiyo yana ɗauke da bayani daki-daki akan yadda wannan tsari yake kasancewa. Muna fatan za a biyo mu tun daga farko har ƙarshe domin a fa'idantu da waɗannan bayanai. Ga wanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da matuƙar muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. To kamar yadda ake gani, wannan shine shafin farko a Binance ake kira da home. To nan za mu shiga, ga sama nan wani guri a saka launch pad. To nan za mu danna mu shiga. To kamar yadda ake gani, gashi nan ya buɗe mana ya kawo mu wannan shafi. To shi wannan shafi na launchpad shine shafin da Binance take amfani da shi don ta saka sanarwar duk wani token ko kuma coin da take so ta yi listing ko kuma take da wani tsari a kansa. Gashi nan kamar yadda ake gani, wa wannan Tokocrypto ɗin jiya jiyan nan aka yi listing ɗinsa aka fara trading. To za mu dawo nan ƙasa ne, daga ƙasa gashi nan inda aka saka wannan launch pool ɗin nan. Launch pool tsari ne wanda a ƙarƙashinsa ake samun damar mallakar duk wani sabon token ko kuma coin wanda Binance ta ba da damar a yi hakan da shi. Shi kuma wannan launch pool ɗin kamfanin Binance ya ƙirƙiro shi ne a watan Satumba na shekarar 2020, shekarar da ta wuce, don ya ba wa kwastomominsa damar mallakar sababbin token ko kuma coin ta wannan tsari. Shi tsarin yadda ake mallakar token ɗin ko kuma coin kyauta tun kafin a fara sai da shi a Binance ana kiransa staking. Staking za mu iya fassara shi da Hausa kamar a ce jingina. Jingina, ka jinginar da wani abu saboda kana buƙatar wani abu. A yaren cryptocurrency kuma staking ni ina fassara shi a da Turanci da a ce planting. Planting ma'ana da Hausa shine a ce shuka, dashe ko kuma zuba iri a gona. Ma'ana Ka zuba iri a gona don kana so ka noma wani abu. To shi kuma wannan tsarin da ake yi na staking, ma'ana alal misali a ce kana da BNB ko kuma kana da BUSD ko kuma duk wani token da ko coin da Binance suka ce za a iya yin staking da shi don a samu wani coin, to shine kamar irinka. Shi BNB ko BUSD ɗinka wanda kai staking da shi don ka samu wani irin, shine kamar a ce irinka wanda ka dasa ko kuma ka shuka a gona don kai mai farming, don ka nomi wani sabon token ɗin. Kamar wannan misali, wannan TLM ɗin gashi nan kamar yadda kuke gani a bayyana, gashi nan gefe an saka farming da koren nan an saka farming, ma'ana ana cikin farming ɗinsa kenan, ma'ana ana cikin nomansa. To shi wannan tsarin ka zuba BNB ko kuma BUSD a matsayin irinka ko kuma abin da ka shuka ko kuma abin da ka saka don kai farming, ka nomi wannan sabon token na TLM. To bayan ka fara noman kuma, idan kana da buƙatar ka cire shi don ka sai da shi ko kuma ka tura shi wani gurin, shi ake kira da me? Da harvesting. Shi ake kira da harvesting a yaren cryptocurrency. Kamar yadda muka sani, harvesting a Hausa shine me? Girbi. Girbi. To a nan kenan a noma ma ta shigo cikin harkar cryptocurrency. Staking ya zama planting, ma'ana shuka ko zuba iri ko kuma dashe. Farming ya zama noma, ma'ana ka zuba iri ko kuma ka yi shuka ko ka yi dashe da wani token ko kuma coin, misali BNB ko kuma BUSD, don ka nomi sabon token. A nan tunda muna magana akan TLM ne, za mu ce TLM. Gashi nan an saka farming a nan sama gefe kore. Shi kuma sanda ka samu wannan sabon token ɗin, shi ake kira da harvesting, girbi. Harvesting, girbi. Muna fata an fahimta. Shi wannan token mai suna TLM, Binance ta ba da dama za a iya farming ɗinsa da coins guda biyu ne. Na farko shine BUSD, wato Binance US Dollar, dalar kamfanin Binance. Kamar yadda muka san USDT, wacce mutanenmu ita suka fi sani, to akwai BUSD, dala ce ta kamfanin Binance, za a iya farming da ita. Na biyu kuma za a iya farming ɗin wannan token na TLM da BNB, kamar wanda kowa ya san BNB. To idan mutum yana da shi wannan coins guda biyu, ko dai BUSD ko kuma BNB, to yana da damar ya zo ya yi staking ɗinsu don ya nomi wannan token na TLM, ma'ana ya samu damar mallakar wannan token na TLM kyauta tun kafin a fara sai da shi a Binance a ranar Talata mai zuwa, 13 ga watan 4, shekara ta 2021, da ƙarfe 7 na safe a agogon Najeriya. Shi kuma wannan farming mutum yana da damar yin sa ne har tsawon kwana 30, har tsawon kwana 30. Yanzu yau kenan kusan kwana 2 da fara shi. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, ga shi wani guri an saka "time until farming ends", ma'ana lokacin da har lokacin da farming ɗin zai ƙare. Gashi an sa saura kwana 28 da awa 16 da minti 58. To mutum yana da damar ya farming ɗin wannan token na TLM har tsawon wannan lokacin, musamman waɗanda za su fara daga yau. To in kana da BUSD ko kuma BNB, kawai abin da za ka yi shine za ka shiga nan ne inda ka rubuta nan "stake now", "stake now", gashi nan, sai ka danna. To gashi nan ya kawo mu nan wani shafin daban. To a nan mutum shine zai iya samun damar yin wannan staking in da BUSD za ka yi kenan. Gashi nan nan sama an rubuta sunan coin ɗin Alien World, a bracket kuma an saka TLM. Nan ƙasa ga wani guri an saka website, ma'ana nan shine website ɗin shi wannan token. Idan mutum yana neman ƙarin bayani, zai iya clicking ya shiga. In ya clicking, zai kai shi website ɗin kamfanin wannan token mai suna TLM, Nan kuma daga gefe gashi an saka white paper, ma'ana a nan mutum zai iya downloading ɗin white paper wannan token. Ita white paper ita ce kamar a ce master plan na token ko kuma coin. Duk wani bayani da mutum yake nema akan project, ma'ana token ko kuma coin, idan ya karanta white paper, in Allah ya yarda zai same shi. White paper tana ɗauke da bayanai ne akan token ko kuma coin da suka haɗa da use case na wannan token ɗin ko kuma wannan coin ɗin. Ma'ana use case, a inda za a yi amfani da wannan token ɗin, ko kuma a ce a challenging ɗin da wannan token ɗin yake addressing. Za a iya ce maka misali, shi wannan token ɗin an yi shi ne don a dinga siyan motoci da shi nan gaba, ko kuma an yi shi ne saboda harkar lafiya haka, mutum zai iya biyan kuɗin asibiti da shi haka, ko kuma duk irin waɗannan makamantan waɗannan abubuwan, shi ake kira da use case. To kuma white paper tana ɗauke da a ce total supply na token ko kuma coin, ko a ce maximum supply, ko kuma a ce circulating supply na token ko kuma coin, duk a ciki za a samu wannan. Kuma za a sami sunan waɗanda suka yi developing ɗin wannan project ɗin, ma'ana mutanen da suka tsaya suka ƙirƙiri wannan token ɗin ko coin. Mutum zai samu bayanansu da ƙwarewarsu da tarihin aikinsu, inda suka taɓa yin aiki a baya, duk za a samu wannan. Ga wanda suke da ilimin fundamental analysis ma na cryptocurrency, da zarar sun karanta white paper ta coin ko kuma token, tun daga nan za su iya yin harsashe akan wannan token ɗin ko coin. Ma'ana za su iya gane cewa wannan token ɗin ko coin ɗin yana da feature mai kyau, ma'ana nan gaba zai tashi, a'a, ko kuma nan gaba duniya za ta karɓe shi sana da saboda yana kan project mai kyau, ma'ana yana kan use case mai kyau. Duk da haka za a iya ganewa. To nan kuma da ƙasa an saka TLM Research Report, ma'ana nan kamfanin Binance ya yi research ɗinsa akan a token ɗin saboda kwastomominsa. Duk wanda yake buƙatar ya karanta, to in ya shiga nan zai ga wannan report ɗin. Bayan ya yi research, ya haɗa report a kai, ya sa shi a nan saboda amfanin kwastomomi. Nan kuma daga gefe an saka detailed rules, ma'ana shi wannan detailed rules ɗin abin da yake nufi, ana magana duk wani tsari da wannan token ɗin na TLM yake a kai saboda a staking ɗinsa yanzu a Binance. To duk wannan tsare-tsaren staking ɗin a nan aka rubuta su dalla-dalla, filla-filla. Ga wanda yake so ya gani ya karanta, to nan zai shiga. In ya shiga dan nan, nan zai gani. To daga ƙasa nan kuma gashi wani guri an saka time until listing, ma'ana lokacin da ya rage kafin a yi listing ɗin wannan token na TLM a Binance, ma'ana a ba da dama a fara trading, saye ko kuma sayar da shi. Gashi nan an saka saura kwana 4 da awa 22 da mintuna 54 da sakan 19. Gashi nan yanzu saura sakan 16, sakan 15, 14, yana ta reading, yana ta reading. To haka abin yake. Idan mutum yana so, yana da wannan BUSD, yana so ya staking da ita, to nan zai shigo. Gashi nan gurin an saka my funds, nan kuma da ƙasa an saka BUSD stake. To nan gurin idan mutum ya yi staking ɗin, a nan zai ga adadin abin da ya yi staking ɗin a nan gurin. To nan gurin kuma, ko da a ce baka yi staking ɗin ba amma kana da BUSD a cikin wallet ɗinka ta spot, to nan ƙasa inda ka saka available ɗin nan, to a nan za ka ga adadin, sun kawo maka ita adadin, kawai a nan za ka gani. To duk wanda yake so ya staking ɗin, kawai abin da zai nan zai shiga idan nan stake ɗin nan inda aka saka da yellow ɗin nan, stake. To gashi nan sun kawo ka wannan shafin. Gashi nan an saka available, inda akwai BUSD kana da ita, a nan za ka gani available USD ɗinka za ka saka. Idan kana so ka yi staking da gaba ɗayan BUSD ɗinka, sai ka danna nan inda aka saka MAX ɗin nan, ana nufin maximum. Kawai in ka danna, kana dannawa shikenan ka yi wannan staking ɗin. To wannan shi aka ake yi da BUSD. Nan inda aka saka my reward nan, a nan za ka dinga ganin wannan adadin TLM ɗin da aka baka. A nan za ka dinga gani TLM ɗin da aka baka. Kuma shi wannan bayarwar suna lissafawa ne, ma'ana suna calculating ɗinsa ne duk bayan awa ɗaya. Duk bayan awa ɗaya za su lissafa, za su yi updating.
In ka dawo, za ka ga abin da aka baka. Shi kuma nan inda aka saka claim reward ɗin nan, claim reward ana nufin bayan sun baka, idan kana da buƙatar ka ɗauke shi daga nan ka tura shi spot wallet ɗinka, to za ka iya yi. Kana danna nan claim reward ɗin, in ka danna, to shi wannan token ɗin da ka yi farming, za ka harvesting ɗinsa kenan a yanzu, za ka girbe shi, to za ka tura shi zuwa spot wallet ɗinka. Idan ka koma kan spot wallet, za ka ga cewa me sun kawo maka shi nan gurin. To wannan inda ake staking ɗin BUSD don a sami a wannan sabon token na TLM kenan. To in kuma kana buƙatar ka yi da BNB ne, to shi kuma nan za ka zo, gashi nan inda aka saka BNB pool, aka saka stake BNB and TLM, ma'ana kai staking ɗin BNB don ka samu TLM. To kawai sai ka danna stake now, sai ka shiga. To gashi ma dai duk shafin dai iri ɗaya ne. Duk wannan bayanan da muka muku na sama a nan, na su cewa ga website ɗin shafin, ga white paper, ga TLM research reports, ga detailed rules, ga time until listing, shi ma duk akwai shi a wannan shafi na inda ake staking ɗin BNB don a samu TLM. Shi ma duk tsarin ɗaya ne. Kawai abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin ka danna stake. Yawwa, amma shi nan minimum ɗin abin da za ka iya staking da BNB, sai BNB ɗinka ya kai 0.01, ma'ana sai kana da BNB ɗin da ya kai yawan 0.01. To in kana da BNB fiye da haka ma za ka iya yi, amma dai ba a so ya ƙasa da haka. To in gaba ɗayan BNB ɗinka kake so ka yi, kawai za ka iya danna wannan MAX ɗin, ma'ana maximum. Idan kuma wani adadi kake so ka yi, to sai ka danna nan gurin, kawai sai ka rubuta adadin da kake so ka yi staking da shi. Bayan ka rubuta, gashi nan gurin inda aka saka stake ɗin nan, kawai sai ka danna stake, shikenan staking ɗin zai yi in Allah ya yarda. Shi kuma mutum idan yana so ya fita daga cikin wannan tsari na staking ɗin, to kawai abin da zai nan redeem ɗin nan, inda aka saka redeem nan, kawai zai danna. Kana dannawa shikenan, nan in ka danna shikenan ka fita. Ko da wani lokaci kake so za ka iya fita. Amma shi wannan farming ɗin, mutum yana da damar yin sa har na tsawon kwana 30, har na tsawon kwana 30. Idan kana so ka bar shi har na tsawon kwana 30, za ka iya yi. Idan kuma misali a ce ka fara shi a yau, to kana so kuma ka yi harvesting, ma'ana ka ibi abin da ka yi farming ɗin nan, saboda misali ko kana so ka kai trading ɗinsa a ranar da za a yi listing ɗinsa a Binance, ranar 13 ga watan 4 na shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 7 na safe agogon Najeriya, to kana iya yin hakan. A ranar sai ka zo nan kawai ka yi danna claim reward. In ka danna, zai kai ka can wajen spot wallet ɗinka, ma'ana zai tura mashi a spot wallet ɗinka, za ka gan shi a nan gurin. To ko bayan an yi listing ɗin, in kana so ka shiga trading, za ka iya shiga. To ko bayan nan, in kana so ka ci gaba da farming ɗin, kana da damar yin wannan farming ɗin har na tsawon kwana 30. To wannan dai shine yadda ake samun damar mallakar token ko kuma coin a Binance kyauta tun kafin a yi listing ɗinsa, ma'ana a fara sai da shi, a fara trading. Shi wannan token ɗin a shi ko kuma coin ɗin da kai staking da shi, ma'ana misali BUSD ko kuma BNB, ba za a taɓa maka shi ba, yana nan za a bar maka abunka. Duk sanda ka yi redeem, zai koma ne kamar inda ka kashi ka ajiye. Kaga kenan dai kyautar ake bayarwa, tunda ba za a ɗauki komai a cikin abin da ka ajiye ba. Kawai wannan staking ɗin ake so ka yi don ka yi farming ɗin wannan sabon token na TLM. Muna fata an fahimta.